إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Littafinmu na Alfitnatu bayna sahaba, za mu tashi halaka ta 12, zuhurul fitan. Haka ne ya jama'a, shafi na 41 ya ce zuhurul fitan, bayyanar fitintunu. Qala Ibn Manzur fi Lisanil Arab, Ibn Manzur ya faɗa cikin Lisanul Arab, littafi ne dama mu'jam wanda yake fassara kalmomi na Larabci. Sai ce alfitanu, ana zai bayani akan menene ma'anar alfitanu. Yace kalmar alfitanu, qala al-Azhari wa ghayruhu, al-Azhari da waninsa sun faɗa, suka ce jima'u ma'anar fitan, gaba ɗayar ma'anar alfitan al-ibtila'u, shine jarrabawa, wal imtihanu wal ikhtibaru, duk ma'anarsu ɗaya. Harshen Larabci da ke yana da yalwa, shi yasa ya ce al-ibtila'u, in ba ka gane shi ba a ce al-imtihanu, in ba ka gane wannan ba a ce al-ikhtibar, amma ma'anar ɗaya ce. Wa asluha, asalin kalmar, ma'khudun min qawlika, abar ɗaukowa ce daga faɗarka, fatantul fiddata wa dhahaba. Idan aka ce fatantul fiddata wa dhahaba, idza azabtahuma bin nari, idan kanarka zinariya ko kanarka azurfa a wuta, litumayyizar radi'a min aljayyid, dan ka babbace mai kyan da jabun, to sai a ce fatanta alfidda ko fatanta azhaba. Kun gane? Ma'ana asalin kalmar ana amfani da ita asalinta akan wannan ne, dan ka narka abu, dan ka ware mai kyau da mara kyau a ciki, su waɗannan abubuwan guda biyu masu daraja, to shikenan sai a ce fatanta azhaba ko fatanta alfiddata. Asalin kalmar kenan, sannan sai aka ɗauko ta aka kawo ta akan matsayin ikhtibar. Kun gane? Jarrabawa. Wa qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce al-fitnatu, abin da ake nufi da al-fitnatu al-ikhtibar, jarrabawa. Wal fitnatu al-mihna, al-mihna ita ma ma'anar su ɗaya da al-ikhtibar da abin nan al-imtihan. Wal fitnatu al-mal, ana kiran dukiya al-fitnatu. Kun gane? Ita ma al-ibtila'u din ne, ita ma jarrabawa ce Allah yi ya ba mutum. Wal fitnatu al-aulad, ana kiran 'ya'ya al-fitna, kuma jarrabawa ce. To inna ma auladukum auladukum, ay inna ma amwalukum auladukum fitna. Wataƙila daga nan malai ya ɗauko kalmar yake cewa al-mal, yake cewa al-aulad. Kun gane? Wal fitnatu al-kufru, ana kiran kafirci ma al-fitnatu. Wal fitnatu ikhtilafun nas bil ara, sabawan mutane a ra'ayoyi ana ce masa shi ma al-fitnatu. Wal fitnatu al-ihraqu bin nar, ƙona abu da wuta ana ce masa al-fitna. Wakila kuma an ce al-fitnatu az-zulmu, zalunci ana ce masa al-fitna. Wal fitnatu ad-dalalu wal ithmu, bata da kuma zunubi ana ce masa al-fitna. Wal fitnatu al-idlal, batarwa ma ana cewa batarwa al-fitna. Wa qawlu sallallahu wa qawlu azza wa jalla, fadar Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka, da yake cewa ma antum alaihi bifatinin, ma antum alaihi bifatinin, da yake fadar wannan kalmar, ku ba masu batar da mutane ba ne akan wannan, ma'ana ba ku isa ku batar da mutane ba sai wanda Allah ya batar. As-Safat aya ta 162. Ya qulu, yana cewa ma antum bimudillina, ma'ana ku ba masu batar da mutane ba ne, ba ku isa ku batar da su ba, illa man adallahu Allah, sai wanda Allah ya batar kawai. Kuna ganewa mahallu shahid, shi mallam yana so ya fassara wannan al-idlal din da ya ce al-fitnatu al-idlal, batarwa, to sai ba da mahallu shahid da wannan ayar. Wal fitnatu al-fadiha, al-fitna ana cewa al-fadiha al-fitna, ma'ana fallasa mutum. Wa qawlu azza wa jalla, faɗa Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka da yake cewa man yuridillahu fitnatahu, wanda Allah yake so ya jarrabe shi, Al-Ma'ida aya ta 41, sai ce ƙila ma'anahu fadihatu, ma'anarsa fallasa shi, ya fallasa mutum. Wa ƙila kufruhu, a wata maganar kuma aka ce a'a, kafirta shi. Qala Abu Ishaq, Abu Ishaq ya ce wa yajuzu an yakuna ikhtibaruhu bima yazharu bihi amruhu, jarraba shi da abin da al'amarinsa zai fito fili a gane shi wane ne. Cewa alfitnatu, ita alfitna dai al'azab, ana kiran azaba ma alfitna. Nahwu ta'dhibil kuffar du'afa almu'minin fi awwal al-islam, kamar kwatankwacin yadda kafirai suka azabtar da raunanan musulmai a farkon musulunci, li yasudduhum anil iman, dan su tare su, su hana su yin imani, su fitar da su daga musulunci. Ana kiran alfitna haka. Wal fitnatu ma yaqa'u bainan nasi min alqital. Alfitna abin da yake faruwa tsakanin mutane na yaƙe-yaƙe, shi ma ana ce masa alfitna. Wal fitnatu, abin da yake dai alfitna, alqatlu, kisa. Wa minhu qawluhu ta'ala, yana daga ma'anar hakan fadar Allah wanda ya ɗaukaka da ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Ma'ana a lokacin da aka yi maganar ƙasar kenan ko, in kun ji tsoron kar kafirai su kashe ku, ma'anar kenan da malai yake so ya faɗa ana An-Nisa aya ta 101. Amma daga baya wannan sharaɗin sai aka kawo mutane sauƙi ko? Da sharaɗin sai tsoron wannan ne zai sa ku yi ƙasaru. Amma daga baya Allah ya sauƙaƙe abin, inda har an tafi halin tafiyar, an yi tafiyar, to sai a yi ƙasaru. Wato aka ba mutane rangwame. Wa kadhalika qawluhu ta'ala, haka na faɗa Allah wanda ya ɗaukaka da ya ce ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim ay yaqtilahum. Ko wato suna jin tsoron fir'auna da mutanensa kar su kashe su, ay yaftinahum, kar su kashe su. Kun ga yaftinahum, yaqtilahum kenan. Yunus aya ta 83, ay yaqtulahum ma'anar kenan. Wa amma qaulun nabi sallallahu alaihi wa sallam, amma fadar annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da ce inni la'ara alfitana taqa'u khilala buyutikum mawaqi alqatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ganin fitintunu, yana gaya wa sahabbai a Madina, inni la'ara alfitan, tabbas ina ganin fitintunu taqa'u da suke za su fada khilala buyutikum, a tsakankanin gidajenku, ma'ana a gidajenku, mawaqi alqatar, irin yadda ruwan sama yake zubowa, ana fitintunu za su faru. Wannan yana nuna mu'jiza ta manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sanar da shi cewa za a samu wasu fitintunu a bayansa. Fa innahu yakunu alqatlu wal hurub, ma'ana za a samu kisa da yaƙe-yaƙe, wal ikhtilaf da saɓani, alladhi yakunu baina firaqil muslimin, wanda zai kasance tsakankanin ɓangarorin musulmai, idza tahazzabu, idan suka yi ƙungiyoyi. Wa yakunu ma yublawna bihi min zinati dunya wa shahawatiha, ya kasance kuma abin da za a jarrabe su da shi, za a jarrabe su da abin da ya shafi ado, kawa ta duniya da abubuwan sha'awa na duniya. Kenan waɗannan su ne ma abubuwan da za su fi haifar da waɗannan fitintunu ɗin. Fa yuftanuna bidhalik, sai a fitintune su da wannan, a jarrabe su da wannan, anil akhirah wal amali laha, ya zama ba al'amarin lahira ne ya fi damun su ba, da ayyukan da za su sa su samu kwanciyar hankali a lahira, ya zama ba waɗannan abubuwan ne ba, za su zo kan abubuwan da suka shafi ƙawa na duniya, ya zama shine a gabansu, ana kamar su mance da abin da ya shafi ɓangaren lahira. Wa qawlu alaihi salatu wassalam, da kuma faɗar annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisa. Ban bar wata fitina ba wato a bayana wacce take za ta fi cutarwa ga maza fiye da mata. Ma'ana akwai jarrabawa sosai da Allah subhanahu wata'ala zai yi wa mutane akan mata.
Kuna fahimta? Ai jarrabawar, ai ana ganin jarrabawar. Ko? Galibi saboda wasu abubuwa irin waɗannan na jarrabawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa cewa za a samu, za ka samu galibin mutane wasu control ɗin gidajensu ma matan ne suke. Ba ku jarrabawa irin waɗannan wannan mutanen da suke masu rauni, raunana a ce su ne za a bari da jagoranci na sai abin da suka ce a yi za a yi. Da an samu haka an samu matsala. Ai kai Allah ya tara wa hankali da lissafi. Shi yasa ma duk lokacin da kaga hankalinka da lissafinka ya kai ka ga cewa kuma mace daidai take da kai a irin wannan gurin, to ka samu kuskure kai ma na hankalin da lissafin naka, an samu kuskure a shi. Kuna fahimta ta? Saboda haka har kullum kai ne a sama, kai ne aka ba cikakken jagoranci na gida, kai ne a sama, kai ne zaka ce a yi ko a bari, kai ne zaka gano daidai ka ce a yi. Mace ita ce ta yadda ta rantse maka da wallahi tallahi, amma ƙarya take. Kun gane? Amma kai abu na farko in aka ma rantsuwa, ai kamar yadda shaiɗan ne dama asali yayi wa Annabi Adam ko? Ya yi rantsuwa ya nuna musu cewa wannan bishiyar ai ga da aka ce kar su ci ɗan wannan bishiyar, sai ya musu rantsuwa. To ai a lokacin ai ba sa tunanin za a yi rantsuwa kuma ya zama ƙarya ake. Eh. To mace sai ta ari wannan, sai ta yi rantsuwa amma ƙarya take. Ina tunawa wani lokaci wani muna magana da wani akan wata ta ci ta rantse ta ce wallahi tallahi. Ya ce ba mace bace aka ce, ya ce ai shikenan. Dan ta ce wallahi tallahi ai wannan ba abin izina ba ne. Za ka yi lissafi da shi ka ɗauka cewa wai gaske ne. Eh, sai ka tabbatar da gasken sannan ka ce gasken ne. Amma wannan rantsuwar kar ta kare ka ka ɗauka cewa wai gaske ne. Kun gane? To za a ga suna yin jagorancin abubuwa da yawa. Wasu abubuwa ana samun nasarar su da su. Mun taɓa zuwa wa'azin maguzawa wani gari wai shi mun ture. Wallahi sai muka je muka samu wani gida an kankara wani gida. Wani bature ne mutumin Ireland yake zaune a gidan. Gurin ana noman rani, sai zama da wannan yake yaudarar maguzawa, sai a ba su aran injina ba haya ba aro, su je su yi ban ruwa a lambunansu su dawo da su. Sai zama mutanenmu, sannan kuma idan mutum bai da lafiya zai ba shi magunguna kyauta da ma allurai. Sai mutanenmu ma suke tafiya, musulman su ma sai suke zuwa, ba iya maguzawa ba, yana kiristantar da maguzawa sai musulmai ma suka ci gaba da zuwa inda yake. To mahallin shahid shine ya aka yi aka samu wannan gurin da wannan gidan da aka kankara. Wallahi sai aka ce wata arniya ce yar Jos da wani shakiyi a nan, mai shi mai abin hannunsa ya haɗa alaƙa da ita, ita ce ta sashi ya gina wannan gurin. Eh, musulmi ya gina wa kirista wannan gurin, suka zo suka sashi yake kiristantar da maguzawa, sannan har kuma musulmai suke ƙoƙarin su ma zuwa inda yake. Allah ya ji kamala Aminu Din, tare da shi muka yi tawaga a lokacin aka yi tawaga muka tafi da likitoci, aka yi dabara aka ce aje da likitoci, tunda dai abin da yake yaudarar mutane da shi, ko ba aje da injin ɗin ban ruwa ba dai aje da likitoci. Aka yi kuwa aka je da likitoci, muka yi ta musu, muka yi ta mutanen gari gaba ɗayan su wa'azi. Rukuni rukuni, ba tara mutanen garin ba, marasa lafiya dai sun zo inda likitoci suke, amma masu lafiya suna sabgogin su, muka bi su inda suke, muna musu nasihohi akan musulunci. To kun ga wannan fitan ɗin shine dai a ce har wata ta ja wani ya je ya yi wannan ginin, ba masallaci ya gina ba, ba makaranta ya gina ba za a amfana musulmai su amfana, a'a wata arniya ce ta sashi ya gina, bature ne ya zauna a ciki wanda zai kiristantar da mutane. Ai an yi asara. Ai akhafu an yu'jabu bihinna, ma'ana ina jin tsoron kar a sa matan ya zama su ne za su dinga burge maza, suna sa mazan su yi abin da ba daidai ba, kamar yadda wancan ta yi. Fayan shagilo an al'akhira, sai zama sun shagaltu ga barin neman lahira. Duk dai wannan labarin na baya ya ɗau waɗannan. Wal amali laha, da kuma yin aiki saboda lahira.
Au yazillu, ko kuma su zame, fil wuqu'i fil ma'asiya, su fada cikin sabo. Allah ya tsare mu. Wal fitnatu al ikhtibar, al fitna dai tana nan akan ma'anar al ikhtibar, jarrabawa. Wa fatanahu yaftinuhu, ikhtabarahu yakhtabiruhu kenan. Fatanahu, an ce fatanahu, ikhtabarahu, mudari'insa yaftinuhu. Wa qawluhu azza wa jalla, da faɗa Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka, da yake cewa awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn, munafikai kenan. Awala yarawna, shin ba sa ganin annahum yuftanuna, cewa ana jarraba su, fi kulli amin, a kowace shekara, marra aw marratayn, so ɗaya ko so biyu, ana jarraba su da wasu abubuwa da cutuka da firgici, amma wannan bai sa sun koma kan imani tsantsa ba, nifaƙin yana nan tare da su, suna nan a matsayin munafukai. At-Tauba aya ta 126. Ƙila ma'anahu, sai aka ce ma'anarsa yukhtabaruna biddu'ai ila jihad, ana jarraba su ta hanyar a kira su a ce su zo a tafi jihadi. Kun gane? Amma sai sun yi nifaƙin, sai sun fito da wani abu da za su nuna munafukai ne su. Wakila kuma an ce yuftanuna bi inzalil azabi wal makaruh, ana jarraba su ta hanyar saukar musu da azaba da kuma abin da ba sa so, amma wannan bai sa ya zama musu izina za su koma kan hanyar ɗoɗar su tafi akan hanyar musulunci ba. Wala zilna nara min hadhihi alfitan kulla yawmin anwa'an. Wala ya ce ba mu gushe ba muna ganin nau'o'i daban-daban kowace rana na wannan fitintunu, wa ashkalan, da wani kamanni daban-daban na waɗannan fitintunu. Nas'alullaha, muna roƙon Allah, an yahfazana, ya kare mu, wa iyyakum, da ku, min alfitani, daga waɗannan fitintunu, ma zahara minha, abubuwan da suka bayyana na waɗannan fitintunun, wa ma batan, da abubuwan da suka ɓuya waɗanda ba su fito fili ba. Innahu ala kulli shay'in qadir, Allah shi Allah mai iko ne akan komai. Wa qad akhbarana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wa qad akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, tabbas annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ba da labari, anna min ashratis sa'a, lalle yana daga alamomi na tashin alkiyama, zuhurul fitan, bayyanan fitinoni, al'azima, masu girma, allati yaltabisu fiha alhaqqu bil batil, waɗanda gaskiya da ƙarya za su cakuɗe ya zama ana nema a kasa fahimtar gaskiya tsakanin ƙaryar. Fatazalzalu hadhihi alfitan, sai waɗannan fitattunin su girgiza al'imana, imani, fil qulub, a cikin zukata, hatta yusbiha ar-rajulu mu'minan, har mutum ya zama ya waye gari a matsayin mumini, wa yumsi kafiran, kuma ya zama ya wuni kuma da yamma kuma a gan shi a kafiri. Allah ya tsare mu. Wa yumsi mu'minan, ya zama ya zo da maraice ana ganin sa a matsayin mumini, wa yusbihu kafiran, kuma ya waye gari a matsayin kafiri. Allah ya tsare mu. Sai ce kullama zaharat fitnatun min alfitan, duk lokacin da wata fitina ta bayyana daga cikin fitintunu, qala almu'min, mu'mini sai ce hadhihi muhlakati muhlukati, sai ce ai wannan fitina za ta halaka ni, ba za ta bari in ci gaba da rayuwa ba ma, zan tafi, zan bar duniya. Thumma tankashifu, sannan kuma sai aga fitinar ta tafi. Kun ga ai ya zama jarrabawa. Fa yadhharu ghayru hadhihi alfitna, sai wani wannan fitina kuma ya bayyana. Fa yaqulu almu'min, sai mu'mini ya ce hadhihi muhlikati, wannan mai kashe ni ce, ba za ta ƙyale ni ba. Hadhihi muhlikati, wannan mai kashe ni ce. Thumma tankashifu, sannan kuma sai fitinar ta sake yayewa. Fa tadhharu fitnatun ukhra, sai wata fitinar daban kuma ta bayyana. Kun ga ana ta maimaita abubuwa, daga wancan sai wannan, daga wancan sai wannan. Wa haka za, haka nan dai za a ta yi. La tazalu fitanu, fitintunu ba za su gushe ba, tazharu, suna bayyana, ila qiyamis sa'a, zuwa har tashin alkiyama, kama akhbara sadiq sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mai gaskiya ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Fa fil hadisi alladhi rawahu al-imam Muslim, saboda haka cikin hadisin da al-imam Muslim ya rawaito min hadisi Abi Huraira, Radiyallahu anhu, daga hadisin Abu Hurairah, Allah ya yarda da shi, annan nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle annabi kira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, badiru bil a'mali, ya ce ku yi gaggawa ku yi ayyuka, fitana, wato za a samu wasu fitintunu da za su kasance, kaketa illaili al-muslim, kamar wani yanki na dare mai duhu. In aka samu yankin dare mai duhu, ai kaga yanayin da kake gani da rana ya sha bamban da yanayin da kake gani da daddare. Za ka iya faɗa cikin wasu gurare tun da dare ne mai duhu, ba a ce da fitila a hannunka ba. Saboda haka za ka iya faɗawa inda yake za ka sha matsaloli ba tare da ka sani ba, sai dai ka ganka a ciki. To kamar haka, yusbihu ar-rajulu mu'minan, mutum zai waye gari a matsayin mumini, wa yumsi kafiran, kuma ya kai yamma, da yamma a same shi kuma a kafiri. Aw yumsi mu'minan, ko a same shi da yamma mumini, wa yusbihu kafiran, kuma a waye gari a same shi a matsayin kafiri. Kalmar amsa da asbaha da zalla da bata, waɗannan af'al ɗin dama lokaci suke nunawa, suna nuna yin wannan aikin a daidai irin wannan lokacin ne. Kun gane? In aka ce bata, ana nufin da daddare kenan abin ya faru. Kun gane? In aka ce asbaha, ana nufin da safe. In aka ce zalla, ana nufin da rana. Amsa ana nufin da maraice, suna haɗuwa da lokaci. Yabi'u dinahu, sai a zama yusbihu kafiran yabi'u dinahu, sai ya zama ya kai ya waye gari a matsayin kafiri, yana sai da addinin sa bi aradin, da dan wata yar wata haja, min duniya, na abin da ya shafi abin duniya. Kun ga an fito an fassara yadda za a yi mutum ya zama kafirin. Addinin zai sayar da wani abu, dan wani abu na duniya. Yace hana hanul an, ya ce ka ga mu nan yanzu na ramis daƙa kalamin nabi sallallahu alaihi wasallam, muna ganin gaskiyar maganar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da muna ganin abin a zahiri. Fa kam min unasin yabi'una dinahum, wannan kam din ba istifhamiya bace, akwai kam istifhamiya, akwai kam khabariya. Kun gane? Yace fa kam min unasin, ko an zo an sa mata wannan min din, kamar ka ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratin bi idnillah. Ba tambaya bace. Ai da yawa da yawa fi'a qalila ghalabat fi'a kathira bi idnillah. Da yawa ƴar ƙaramar ƙungiya, rinduna, sai ta rinjayi rinduna mai yawa da izinin Allah. To haka nan da yawa shi ma, fa kam min unasin yabi'una dinahum, da yawa mutane suna nan, wasu mutane suna nan suna sai da addinin su, bi aradin min ad-dunya haqir, da wani dan wani abu na duniya kaskantacce, min ajali kirsin za'ilin. Da aka ce kirs, masu kiwon dabbobi da dabbobin suke shiga gida su kwana, ai za ga galibi da safe an kwaso, an sharo kashinsa, an zo an zubar. In za a sharo kashinsa, ai za ga ba kashin ba ne zalla, da su ƙasa da su wani dattin da waye za, wannan shine kirs. Malam sai ya nuna abin ma ƙasƙancin abin ya kai ƙasƙanci, abin da mutum zai karɓa ɗin shine kirs za'il, wanda zai gushe ya zama ba zama zai yi ba. Aw mansibin, ko kuma fanin, ko mutum ya zama ya saida wato addinin nasa saboda wani muƙami fanin wanda zai ƙare. Aw wazifatin min alwazaif, ko kuma dan wani aiki da za a ba mutum sai da addininsa daga irin cikin ayyuka. Aw shahawatin rakhisa, ko kuma wata sha'awa wacce take mai araha. Aw shubhatin haqira, ko kuma wata shubha kaskantatta, saboda ita mutum ya yadda ya sai da addininsa. Wa rubbama la yatawarra'u ar-rajul an yakdhib, ce ta iya yiwa maka samu mutum baya ma tsantseni ne yayi ƙarya. Da Allah yanzu masu kakkare gwamnati, so nawa kake samun maƙaryata wanda za su kare gwamnati? Eh, wasu ‘yan lokuta ba nisa ɗin nan, wani da aka wakilta shi akan harkar da shafi makamashi ne ko yake cewa wata wuta da ake so za a haɗa a Mambila, wutar lantarki, ya ce saura kaɗan a ƙarasa aiki. Haka ne? Daga baya kuma wanda ya karɓi aikin wajen Shi kuma ya ce me? Ya ce ai ko share gurin ba a yi ba. Ko? Shi wancan na farkon gaskiya ya faɗa ko ƙarya ya yi? To ai saboda ya kare gwamnati ne ko? Shi kuma Allah yana cewa ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah. Eh, ku ne kuke kare su, kuna ja in ja akan su a duniya, to waye kuma zai yi musu yawmal qiyamah? Amman yakunu alaihim shahida, ko kuma ya zo shaida. Za a zo a je gaban Allah a yi masa ƙaryar da aka saba yi a duniya? Ai ba wurin wasa ba ne. Eh, to saboda haka, saboda wani mukami sai mutum ya ta ƙarya, kuma yanzu wanda zai ƙaryan ake ba mukami, wai ya ta yin ƙarya yana kare gwamnati, abin da bata yi bai ce ta yi. Kuma ahalinsa suna jinsa, abokansa suna jinsa, duk sun san ƙarya yake yi. Ko kunya baya ji, kuma ya dawo ya zauna cikinsu. Allah ya shirya. Aw yunafika, ko ya munafurci, aw yukhadi'a, ko ya yaudara, lil wusuli li hadhihi al-ghaya, dan ya samu ya isa kan wannan abin duniya. Wa idza ma wasala ila al-ghaya allati arada tanakkara bi julli wa udihi wa uhudihi. Idan mutum ya samu ya tafi kan gurin da yake so ya je, har ya isa gurin, to sai ya canja wasu abubuwa, wani alƙawura da ya yi. Da Uhud da U'ud duk ma'anarsu ɗaya. Sai ya cancanja su, sai ya koma yin abin da ba shi ya yi alƙawari ba. Sau nawa mutane masu neman shugabanci suke yin alƙawura kafin su hau kan kujerun? Idan suka hau sai su canja. Walidha, saboda haka, hazzara Nabi sallallahu alaihi wasallam min fitnati dunya, saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar akan abin da ya shafi fitinar duniya. Kama fi sahihain, kamar yadda yake cikin Bukhari da Muslim, min hadisi Amr ibn Auf, daga hadisin Amr dan Auf al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, Allah shi Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, wallahi mal faqara akhsha alaikum. Ko Abu Dujana, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi ya je ya karɓo haraji na ɓangaren Bahrain, ko ya je ya karɓo ya taho, al'ansar suka ji labarin ya taho, suka zo suka aka taho masallaci sallah asuba, ba wanda ya bari ya samu matsalar zuwa. Aka zo aka cika a masallaci sallar asuba. Sai da aka idar da sallah, sai suka fara yan jirwaye da kamar wanka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, kun ji labarin abin nan, Abu Ubaida, kai ba Abu Dujana ba, Abu Ubaida ibn Jarrah. Kun ji labarin Abu Ubaida ya dawo ne ko daga Bahrain? Suka ce eh. Kuma kun ji labari ya dawo da wani abu ko? Suka ce eh. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi mal faqara akhsha alaikum. Eh, mahallin shahid ne. Ce wallahi ba talauci nake ji muku tsoro ba, walakin ni akhsha an tubsata alaikum ad-dunya, ina jin tsoron kar a yalwata muku duniya, kama busitat alaman qablakum, wanda aka shimfiɗa ta ga waɗanda suke kafin ku. Fatanafasuha, sai suka dinga gasarta, kama tanafas fatanafasuha, sai ku yi gasarta, kama tanafasuha, kamar da su ma suka yi gasarta. Kun gane? Fatanafasuha, wannan an share wa abunan nunun saboda nasaba, ko wannan fa'un da ta zama fa'u sababiya, saboda dama ita ma tana tafiya ne sai an samu nafayu ko talab. Mun gane? Sai ce fatanafasuha, ku zo ku yi gasarta, kama tanafasu, wannan kuma tanafasu madin ne, kamar yadda su ma suka yi gasarta. Wa tuhlikakum, duniyar ta hallaka ku. Kun ga da ya dafi sai ya kawo fataha ga tanan zahira akan kafin. Wa tuhlika ko kum, ta hallaka ku, kama ahlakathum, kamar yadda ta hallaka su. Kun ji abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka mai taka tsantsan da duniya. Waɗannan bayan Allah sun tafi sun kwatanta abubuwan da ya kamata su kwatanta, sun yi ƙoƙarin da ya kamata su yi wajen kula da abin da ya shafi addini. Saura mu, saura mu, sai mu jajirce mu ji meye Ya faru ko mai aka gaya musu, sai taka tsantsan da shi, ya zama mu aka koya wa darasi. Allah ya azurta mu da yin gaskiya, ya kare mu daga abin da ya shafi ƙarya, ya sa mu yi abin da kawai shine zai kai mu aljanna, abin da zai kai mu wuta kuma Allah ya tsare mu da shi. Wannan a nan za mu tsaya ya jama'a, sai mu samu mu karanta adda'u wad dawa.